Ranar Juma'a za ta zama ranar hutun aiki a Jamhuriyar Nijar idan har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta amince da shawarar Majalisar Mashawarta. Biyo bayan zaman Majalisar Mashawartan Nijar karo na biyu da aka kammala a shekarar 2025. Ta shigar da buƙatarta ta neman ayyana ranar Juma'a cikin jerin ranakun hutun aiki tare da ranar Lahadi maimakon tsarin Asabar da Lahadi da aka saba. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar, Sadat Iliya Ɗan Malam, ya ce kasancewar mafi yawan al'ummar ƙasar musulmi ne ya sa aka ba da shawarar domin a baiwa jama'a damar samun natsuwa da cikakkiyar dama wajen gudanar da ibada. Sai dai wasu na ganin cewa tsarin raba hutun ba tare da yin sa a jere ba zai raba hankalin mutane. A cewar wata 'yar fafutuka a Damagaram, Madam Umma, ya fi dacewa a mayar da Alhamis da Juma'a ranakun hutu domin sauƙaƙa tafiyar da aiki da rayuwa. Shin ku yaya kuke kallon wannan buƙata ta sauya ranakun hutun aiki a Nijar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.